Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanunsu. Hukumar kula da farashin man fetur a Najeriya ta rufe wani gidan mai a Kano saboda saba ka'ida. Ƙasar Saudiya ta dawo wa Najeriya kuɗi naira miliyan 107,800 a matsayin kuɗin ciyarwa na alhazan Najeriya yayin aikin hajjin shekarar 2022. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya jaddada aniyarsa ta buɗe dukkanin iyakokin Najeriya. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Taraba ya ajiye mukaminsa na shugabancin majalisar. A yau dai muna Laraba 27 ga watan Jumada Ula wanda ya daidai A yau dai muna Laraba 27 ga watan Jumada Ula shekarar 1444 wanda ya daidai da 21 ga watan Disamban shekarar 2022 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Hukumar kula da farashin fetur ta Najeriya NMDPRA ta rufe gidan man Conoil a Kano kan sayar da fetur sama da farashin da gwamnati ta ƙayyade. Shugaban hukumar mai lura da ofishinta a nan jihar Kano, Aliyu Sammani, shine ya bada umarnin rufe gidan man saboda saba ka'ida. Hakan ya faru ne a lokacin da shugaban ya jagoranci jami'an hukumar da sauran 'yan jarida zuwa aiwatar da aikinsu a cikin birnin Kano a jiya Talata. Jami'in ya ce duk gidan man da aka gano yana ɓoye man fetur ko kuma yana sayar da man sama da farashin da gwamnati ta amince, to tabbas doka za ta hau kansa, sannan za a tilasta masa fito da man ya sayarwa jama'a. Ya ƙara da cewa muddin dillalan mai suka yi abin da ya dace, to babu wani dalili da zai jawo a samu ƙarancin mai da tsadarsa kamar yadda ake fuskanta yanzu. Ya ce daga farkon watan Disamba da muke ciki zuwa yanzu, dillalan mai a Kano sun samu litan man fetur miliyan 30 da wato da 700, kwatankwacin tanka 641. Darakta janar na yakin neman zaben ɗan takarar shugabancin Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour Party, Peter Obi, Doyin Okupe, ya sauka daga mukaminsa. Ya sanar da hakan ne a wata wasiƙa da ya aike wa Peter Obi a ranar 20 ga watan Disamban shekara ta 2022. A cewarsa, ya sauka ne daga mukamin nasa don kar abubuwan da ke faruwa da shi su shafi takara da yakin neman zaben Peter Obi a shekarar 2023. Saukarsa daga matsayin nasa na zuwa ne bayan kwana guda da yanke hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari saboda laifin rashawa. A nan kuma za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta maido wa Najeriya kuɗi miliyan 107,800 a matsayin kuɗin abincin da bata samu ciyar da alhazan Najeriya ba yayin hajjin shekarar 2022. Najeriya ta karɓi kuɗin ne ta hannun hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON. Cikin sanarwar da ta fitar ta bakin mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar, Musa Ubandawaki, NAHCON ta ce kamfanin bai kula da alhazan Najeriya yadda ya kamata ba yayin aikin hajjin. A lokacin aikin hajjin na shekarar 2022, alhazan Najeriya sun fuskanci ƙalubale wajen ciyar da su a wasu kwanaki, wanda hakan ya sa hukumar NAHCON ta rubuta wasiƙar ƙorafi ga kamfanin da lamarin ya shafa don ɗaukar matakin da ya dace. Kamfanin Mutawif dai shi ke da alhakin kula da sha'anin wato shi ke kula da sha'anin masauki da abinci da kuma zirga-zirgar alhazan ƙasashen Afirka a Mina da Arafat a lokacin aikin hajji. Da yake ƙarin haske game da lamarin, shugaban NAHCON na ƙasa Zikirullah Kulle Hassan ya ce maido da kuɗin abin ayaba ne. To masu kallo, kar ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Kuma za ku iya ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a kafafen sada zumunta na zamani, musamman Facebook, Instagram, YouTube mai suna Mujallar Matashiya da kuma Twitter mai suna @mmatashiya. Bari mu je sashen talla, Mu karɓi waɗannan saƙo, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya jaddada aniyarsa ta buɗe dukkan iyakokin Najeriya da ke rufe muddin aka zaɓe shi a shekarar 2023. Atiku ya bayyana haka ne ga dubban magoya bayansa wajen yaƙin neman zaɓensa da aka yi a filin wasa na Muhammadu Dikko da ke jihar Katsina. A cewar tsohon shugaban ƙasar, buɗe iyakokin na daga cikin ƙudurori da alkawarin da suka ɗauka kuma za su cika su da zarar sun samu damar ɗarewa karagar mulkin wannan ƙasa. Ya ce buɗe iyakokin zai taimaka matuƙa wajen an ragewa wato wajen ganin an ragewa al'umma raɗaɗi, sannan zai kawo ƙarshen rasa rayukan al'umma da ake yi yayin buɗe wuta a iyakokin ƙasar nan. Haka zalika ɗan takarar ya ziyarci fadar sarkin Katsina Dr. Abdulmumin Usman don neman tabarraki da shawara daga wajen sarkin, inda kuma ya ba da kyautar naira miliyan 50 ga jama'ar da matsalar rashin tsaro ta shafa a jihar ta Katsina. Idan ba a manta ba, gwamnatin shugaban ƙasa Buhari ta bayar da umarnin garkame dukkanin iyakokin Najeriya saboda inganta tsaro da kuma bunƙasa amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida. A nan kuma za ku ji cewa wasu mutum biyu sun gurfana a gaban kotun majistare da ke zamanta a yankin Ejigbo na jihar Lagos kan zargin su da mallakar shaidar zama likita ta bogi. 'Yan sanda sun gurfanar da Franklin Poroye da Adebayo Ayodele a gaban kotun bisa zargin su da haɗin baki, cuta da kuma zamba. Ɗan sanda mai shigar da ƙara ASP Benedict Aibokan ya ce waɗanda ake zargin sun aikata laifin ne a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2022 a asibitin Jumoke da ke Orisunbare Shasha a jihar ta Legas. A cewarsa mutanen biyu sun yi amfani da shaidar likita ta bogi wajen neman aiki a asibitin, wanda ya ce hakan ya saɓa wa doka. Ya ce waɗanda ake zargin sun sani cewar hakan na iya cutar da marasa lafiya a asibitin. Aibokan ya ce laifin ya saɓa wa tanade-tanade na sassan shari'a na 166 da na 365 da na 380 da kuma na 411 na kundin laifuka na shekarar 2015 na jihar Lagos. Alƙalin kotun mai shari'a AA Ariyo ta bayar da belin kowannensu akan kuɗi ₦500,000 tare da gabatar da waɗanda za su tsaya musu. Alƙaliyar ta ce dole ne waɗanda za su tsaya musu su kasance masu aikin yi, sannan ɗaya cikinsu ya kasance ɗan uwa shaƙiƙi na kowanne daga cikinsu. Kotun ta ce dole ne waɗanda za su tsaya musu su gabatar da shaidar biyan haraji ta gwamnatin jihar Lagos. Daga nan sai ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2023 mai zuwa. Kakakin Majalisar Dokoki na jihar Taraba, Farfesa Joseph Aibasu Kunini, ya sauka daga mukaminsa bisa dalilai na ƙashin kai. Sanarwa hakan ta fito ne cikin wata takarda da ya rubuta kuma ya aike wa zauren majalisar, wanda mataimakin kakakin majalisar Hammandama Ibn Abdullahi ya karantawa 'yan majalisar. Takardar mai ɗauke da kwanan watan 21 ga watan Disamban shekarar 2022 ta bayyana cewa murabus ɗin shugaban daga kujerarsa yayi ne bisa ƙashin kansa. Sannan ya gode wa mambobin majalisar bisa gudunmuwa da haɗin kai da suka bashi yayin da yake jagorantar majalisar.
Tuni dai mambobin majalisar sun yi wani taron gaggawa inda suka zaɓi John Kizito Bonzema a matsayin sabon kakakin majalisar, wato a matsayin sabon kakakin majalisar jihar Taraba. Kafin naɗin sabon shugaban, shine bulaliyar majalisa kuma shine ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Zing ta jihar Taraba. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na gidan talabijin na mujallar Matashiya, sai wadda ta tace labaran kuma ta tsara shi, Amina Tahir Muhammad. Ni da na karanta, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu huta lafiya.